To Allah ya ba mu nasara. Kuna so? Muna so. Yayi ko a canza muku ne? Za ku zaɓa? An yi alƙawari? Wanda suka alƙawari su ɗaga hannu muga. To Allah ya saka muku da alkhairi. Za a zaɓa? An yi alƙawari? An ɗau amana? Wanda suka alƙawari mu gani. To Allah ya saka muku da alkhairi. Allah shi wannan kun san kowa ye.
PDP ta karɓa ba ma bayan ɗan aike.
أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. PDP. Bindawa ko akwai yunwa ne? PDP. PDP. Najeriya! Jihar Katsina! Jihar Katsina! Jihar Katsina! Daura Zone! Daura Zone! Daura Zone! Mani Bindawa! Mani Bindawa! Mani Bindawa! Majalisa Bindawa! Majalisa Bindawa! Majalisa Bindawa! Mai girma shugaban jam'iyyar mai albarka na PDP na jihar Katsina, mai girma chairman na Campaign Council, mai girma DG namu na Campaign Council da tsohon ministan mu Akta Musa Sada, mai girma mataimaki na sanatan mu, 'yan takarar mu, elders namu da manya-manya da matasa da abokanmu da mata iyayenmu, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya amince ya ba mu dama muka kawo muku ziyara a wannan gari mai albarka na Bindawa. Muna mika godiyarmu ƙwarai da gaske irin yadda kuka hito kuka tarbe mu. Yau ya nuna cewar Bindawa babu wani abu sai jama'iyyar PDP. Wannan ya nuna mana cewa Bindawa lokaci kawai ake jira. Wannan ya nuna mana cewa da izinin Allah babu ƙuri'a ɗaya da za ta kai wata jama'iyya in ba jama'iyyar PDP ba. Kamar yadda masu bayani suka faɗi, kowa dai ya san halin da ake ciki, ba sai mun maimaita ba. Kowa ya san ƙasar nan ta shiga wani mummunan yanayi. An shiga cikin rashin tsaro, kullum kashe mutane ake ba laihin wari ba na baki. Kullum lalata ake da mata, ana musu faɗa lalata su. Rayuwa ta yi wahala, duk abin da yake ₦1 yau ya koma ₦1000. Abubuwan da aka saba amfani da su ake samu na alkhairi daga gwamnati yanzu ba. Wannan ma tallafi don kuɗi ne na Bankin Duniya da take aikowa da su, su ma in kuka diba cutar ku ake yi. A lokacin da ake badawa sai an yi wata 3, maimakon a baku ₦30,000 a zo a baku ₦8,000. Duk tsare-tsaren da APC za su kawo tsati, ya zama wajibi a tashi tsaye mu yi ma kanmu ƙiyamul laili, mu san ciwon kanmu, kada a zo a yaudare mu da ɗan abin da ba zai iya kashe kishi ba. Ka je ka yi abin da za ka shekara 4 kana cikin azaba. Ina fata mata an ji wannan gargaɗi, kada ku yarda a sake yaudara ku. Kun dai ga halin da ake ciki.
Yau mijinki yana baki kuɗin cefane ₦50,000, yanzu ba su isa, sai ya baki ₦200,000. Wannan ya nuna cewar wannan jam'iyya ta APC babu abin da take yi sai azabtar da al'umma. Don haka Allah ya ba mu ikon korarta cikin sauƙi. Allah ya ba mu ikon korarsu cikin sauƙi. Allah ya ba mu ikon yin abin da al'umma za su kasance suna alfahari da muna alkhairi. Muna so mu tabbatar muku da cewa da izinin Allah, in Allah ya kai mu ga nasara, duk irin alkhairan da PDP ta saba dawo kawo ma al'umma, za mu yi ƙoƙari cikin ikon Allah mu ga cewar mun ninninka, mun yi fiye da abin da ake yi a da. PDP! Don haka, haka ba za ta samu ba sai an tabbatar da cewar jam'iyyar PDP ta lashe zaɓe tun daga sama, tun daga sama, tun daga shugaba ƙasanmu Atiku Abubakar har ya zuwa ɗan majalisarmu. An yi alkawari za a zaɓi PDP daga sama har ƙasa. Wanda suka alkawari a ɗaga hannu mu gani. PDP! Saboda haka ga sanatan mu kuma wanda kun zaɓe shi, kun jaraba, bai ba da kunya ba. Kuma can gidan ya gane gidan yaudara ne, gidan zalunci, shi yasa ya ruga ya baro shi ya dawo gidan da yake ganin gida ne na mutunci, gidan da za a bar shi ya samu damar yi ma al'ummar ƙasar nan, al'ummar yankin shi irin ƙudure-ƙuduren shi da ya ƙudurta zai yi na alkhairi. Wannan kawai da yake yana yi ana taɗiye shi, ya tuntuɓe ya tsallake, ya tashi a sake taɗiye shi. Da haka ne ya samu har ya iya kawo muku abin da ya kawo muku. Saboda haka wannan ya san cewar inda za a rungume shi ne, in aka ji yana da ƙudurin yin abu guda, a taimaka ma abin nan ya zama biyar ko 10, ba a dakule shi ba. Saboda haka da izinin Allah, in Allah ya kai mu ga nasara, za mu haɗa kai mu tabbatar da cewar mun yi aiki tare da shi da Dallatu da shi Rabe da ni da mataimakina da sauran wanda za mu yi aiki tare, mu tabbatar da cewar mun kawo ci gaba a wannan yanki wanda al'umma za su kasance suna alfahari da shi da izinin Allah. Don haka ku yi ƙoƙari ranar zaɓen nan ku ga cewar kun zuba ma jam'iyyar PDP guda. Ina fata ba za a ƙirga wani akwati a ga APC ko ƙwara ɗaya ba. Ya kamata ranar zaɓe a nuna an ji abin da suke yi. Ya kamata ranar zaɓe a tashi tsaye a nuna musu cewa za su kwashi zubinsu. Don haka ranar zaɓe, ranar 25 ga wata mai kamawa, ba zuwa gona, ba zuwa kasuwa ran nan, a tabbatar da an hito an ɗauko kati, an zo an jajirce, an tsaya, an saka, an tsare, an ƙirga, an haɗi kuna wurin insha Allah. PDP! PDP! Kuna so? Ko bai muku ba ne? Bai yi ba? Yayi? Yayi? Wanda ya mawa daga hannu muga. PDP za a zaɓa?